A shekarar 2009 ne Duncan Kibet ya lashe gasar gudun ya da ƙanin wani da aka yi a Holland, mutumin da ya zamo na biyu a tarihin wannan tsere, sai dai yanzu ba shi da komai face hotuna na tarihi.
I'm struggling because
Ina fama da rayuwa ne saboda da farko bani da aikin yi, kuma ƙannena ke taimaka mini. Haka dai nake rayuwa.
I'm surviving.
Yanzu haka dai ƙanin Kibet shine ke biya mishi kuɗin haya. Duk kuwa da cewa a wancan lokacin ya samu kuɗi dala Amurka 180,000 kuma da kwantiragi na dala Amurka 100,000 da kamfanin ƙira takalma na Nike, amma sai ya samu rauni da ya hana shi ci gaba da tseren. Yanzu haka dai Kibet ba shi da komai.
Ta yiwu wani lokacin wani sai ya zo neman taimako wajena, ka ga idan da hali, ni ma sai in taimaka.
Joseph Tromai da ke zama mai horas da masu tseren ya ce ya ga dubban masu ƙoƙarin zama gwarzaye a wannan fannin, amma shekaru kaɗan bayan samun nasara sukan zama abin tausayi.
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Da idanuwana na gani sama da mutum bakwai. A shekarar da ta gabata, wani sai da ya yi yunƙurin banka ma kanshi wuta.
Sai da filaye na bogi na daga cikin manyan matsalolin da waɗanda suka yi nasarar zama zakaru a gudun ya da kanin wani ke fuskanta a ƙasar ta Kenya, wanda ake karɓar musu kuɗi a ba su takardu mara kyau. Duncan Kibet ma dai ya faɗa hannun waɗannan ɓata garin.
Zan iya cewa kashi 50 cikin 100 babu laifi, amma sauran abin ba a cewa komai.
Da yawa daga cikin 'yan tseren da ke ƙasar ta Kenya kamar Duncan Kibet na fama da ƙarancin ilimi da ma rashin sanin aikin hannu.